بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، الحمد لله رب العالمين. Ci gaban littafin Khulasatu Nuril Yaqin cikin sirar ko tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nash'atuhu sallallahu alaihi wa sallam, tasowar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ishtahara sallallahu alaihi wa sallam baina qaumihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shahara a tsakanin mutanensa bi jami'il khisalil mahmudati, da dukkan ɗabi'u abin yabo, duk wata ɗabi'a mai ban sha'awa, duk wata ɗabi'a ta biyayya ta nagarta, sallallahu alaihi wasallam ya tattaro ta. Kasidiqi, kamar faɗin gaskiya, ina zuwa. Kasidiki, kamar riƙo da gaskiya ko kuma kamar faɗin gaskiya, sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi magana daga baya ta bayyana cewa ba haka lamari yake ba. Sallallahu alaihi wasallam kwabo da kwabo wanda ka ji ya faɗi lamari to haka yake. Wal amanati, da riƙon amana, ba za ka ba shi amana ta kaya ba a zo a dinga kayya kayya ana wallahi tallahi ba, ban tunanin za a zo amsa yanzu ba, ya bi ta kansu ina. Ko ka ba shi amanar zance ku saya magana da shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tsinci maganar a bakin wani ba dai ma'aiki ba. Wal hilmi, da juriya, wal haya'i, da jin kunya, wat tawadu'i, da kaskantar da kai. Wayannan ɗabi'u su suka fusgi Sayyida Khadija ta ga abin sha'awa tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta laqabuhu bil amin, har Qurayshawa suka yi masa laƙabi da al amin, ma'ana amintacce, ba abun tsoro tare da shi, ba abun razani tare da shi, hankalinka kwance inda za ka yi alaƙa da shi. Wa kana qaumuhu wa ashiratuhu, mutanensa da danginsa sun zamo yuhibbunahu, suna son shi, hubban aziman, so mai girma, wa yahtarimunahu, suna girmama shi, ihtiraman za'idan, girmamawa mai ƙaruwa. Ma'ana duk girmamawar da ake ma wani to ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗara tashi, saboda shi wancan bai kai Annabi nagarta ba. Wa qad hafizahu Allah, haƙiƙa Allah ya kiyaye manzan Allah منذ sigarihi, tun tasowarsa, min a'malil jahiliyati, daga ayyuka na jahiliya, duk wani abu na ɓatanci, duk wani abu na baɗala, sayyidina Rasulullahi yana tsana shi tun da ya taso, bai sha'awar shi, bai birge shi. Falam yashrab khamran, abin da ake yayi a jahiliya kenan, bai taɓa shan giya ba. Walam yasjud li sanamin, bai taɓa yi ma gunki sujada ba ko raɓan mata ba, sallallahu alaihi wasallam wa ali. Wa akramahu Allah, hakika Allah ya girmama shi qabla nubuwati, tun kafin annabta, bi mu'jizatin, da mu'jizozi, dallat, da suke nuni ala izami mustaqbalihi, bisa girman abin da zai zo a nan gabansa. Minha, daga cikinsu, taskhirul ghamamati, horewar girgije, yana tafiya girgije na raka shi, yana kare shi daga tururin rana da zafin rana. Taskhirul ghamamati lahu, horewar girgije a gare shi daga Allah. Fi safratihi thaniyati, a cikin tafiyan nan tasa ta biyu, ila Sham, zuwa Sham. Hayatuhu qubailar risala, yanzu za mu ji kuma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin manzanci. Hina ma qaraba al-arba'in, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusa shekara 40 min umrihi, daga rayuwarsa, ahabba al-ibti'ada 'anin nas, sai ya so nisantar mutane, wal ibadata, sun sa ibadati kuskure ne domin maf'uli ne, wal ibadata, da ibada, sai ya ji ibada na kama shi, yana son ibada. Wa qad ikhtara li ibadatihi ghara Hira'in, haƙiƙa ya zaɓi kogon Hira domin ibadarsa. Wa huwa jabalun, shi wani babban dutse ne, ala tariqi Makkata, akan hanyar zuwa Makka. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana ɗaukar guzurinsa. Wa idza faraga, idan ya ƙare, raja'a ila zawjatihi sayyidati Khadijata, sai ya dawo zuwa ga matarsa Sayyida Khadija, fa ya'khudhu ghayrahu, sai ya ɗauki waninsa. Wa kana yata'abbadu Ka ce to me yake bauta? Ina ya san bauta, bai ma zama annabin ba. Wa kana yata'abbadu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana bautar Allah ne ala dini jaddihi, a bisa addinin ko akan addinin kakansa Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam. Min asharati ayyamin, daga kwana 10, ila shaharin, har zuwa wata. Yana ɗan daɗewa fa, sallallahu alaihi wasallam. Addauru Thani, zagaye na biyu. Min hayatin rasuli, kaɗan daga rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsira da aminci a gare shi. Badu'u nuzulil wahayi, farin saukar da wahayi. Lamma balagal 40 min umrihi, lokacin da ya kai shekara 40 daga rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, ba'athahu Allah, sai Allah ya aiko shi bashiran, mai bishara da aljanna ga muminai, wa nadhiran, mai gargaɗi da wuta ga kafirai, wa da'iyan ila Allah, mai kiran mutane zuwa ga Allah, wa da'iyan ila alhaqi, mai kiran mutane zuwa ga gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan, yana fitila, muniran, mai haskawa. Da abin da ya ce za ga daidai ne, da abin da ya ce a bari za ga shirme ne, ɓata ne, ɓata lokaci ne. Shi ke haskawa mutane yadda za su yi rayuwa mai kyau a nan, rayuwa kuma mai kyau a lahira, sallallahu alaihi wasallama. Wa qad budi al wahyu, haƙiƙa an fara wahayi ne bir ru'ya sadiqa, ta hanyar yin mafarki na gaskiya. In ya kwanta sai ya ga abu, kuma sai ya ga ya bayyana, ya tabbata a zahiri a farki, sallallahu alaihi wasallam. Sansomin annabta kenan, alamar juma'a za ta kyau. Fakana la yara shay'an, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo baya ganin wani abu fi naumihi, a cikin baccinsa, illa ta haqqaqa fi yaqazatihi, face sai ya tabbata a cikin farkensa. Thumma nazala alaihi ruhul amin, sannan sai ruhul aminu ya sauka a gare shi, Jibrilu, shine mala'ika Jibrilu. Wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira'in, alhali yana bautar Allah a cikin kogon Hira. Wa 'allamahu, ya sanar da shi, kaifa yahdin nasa sirat al-mustaqim, yanda zai shiryar da mutane tafarki madaidaici, ya koya masa yanda ake wa'azi. Wa yurshiduhum, da yanda zai shiryar da su, ila ittiba'i dinil qawim, zuwa ga bin addini madaidaici, sallallahu alaihi wasallam. Halatul arabi, halin larabawa, qabla al-islam, kafin zuwan musulunci. Me halayensu? Bari mu ji. Kana al-arabu, larabawa sun zamo, qabla al-islami, kafin zuwan musulunci, mushrikin, mushrikai, wal iyad billah. Ya'buduna al-asnam, suna bautar gumaka, wa yuqaddisuna, suna tsarkake su, suna ganin in dai ba bautar gunki ka kama ba, to ka gama taɓewa ta ƙarshe, ba za ka yi galaba ba, ba za ka yi nasara cikin duk lamuranka ba, ka zama halakakke. Suna ganin kuma duk abin da suka zo suka faɗi gaban gunki to zai tabbata, gunki zai musu, ba su da sama da su. Wa kanu yaqtuluna auladahum, sun zamo suna kashe 'ya'yayensu, khawfan min al-ju'i, dan jin tsoron yunwa, wal faqri, da talauci. Jahilai, Allah ya ce nahanu wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahanu narzuquhum wa iyyakum. Ban yadda ku kashe 'ya'yanku ba don jin tsoron talauci. Allah ya ce mu za mu azurta su da ku, abincinsu ba hannunku yake ba, mu ke da ikon ciyar da su, kuma kun san muna da iko da ku duka, duk mu za mu ba ku, in ji Allah. Wa yadfununa banatihim, wa yadfanuna banatihim, suna binne ‘yan matansu, wa hunna hayyatun, alhali su suna raye. Sai a ɗauki budurwa matashiya a danna ta cikin rami abu da ƙasa. Saboda me? Khashiyatal ari, dan jin tsoron kunya, dan jin tsoron kunya, wal aibi, da aibi. Wai abun kunya ne, abun aibi ne, kamar wane ya samu ɗiya mace, an mai haihuwa ɗiya mace. Jahiliya kenan.
Wa kanu, sun zama mutanafirina, masu yawan husuma, faɗa kenan. Yanzu kaji can unguwar da can unguwar ana musayar wuta, yanzu kaga an raba rana. Shine mutanafirin ai mutakhasimin, masu yawan husuma, faɗa kenan, masu yawan faɗa. Mutashajirina, masu yawan jayayya. Jayayya da wuya in wannan ya ce kaza a mara mishi, shi ma wancan ya ce kaza, shi kuma wancan ya ce kaza, harasansu ba sa haɗuwa. Shine mutashajirin. Akan ce tashajaral aulad, tashajaral aulad, yara suna jayayya ko sun yi jayayya. Tanafaral aulad, yara kuma sun yi husuma. Yuharibu ba'dhum ba'dan, sashin su yana yaƙar sashi, li auhal asbab, ga abin da bai taka kara ya karya ba. Amma asalin auhal asbab, saboda masu koyon larabci a ce wannan a san ma'anarta, wannan ma a san ma'anarta. Li auhal asbab, a dalilin mafi raunin sabubba, ɗan abu ɗan hiku shine kawai a dunkule sai ka ce ga abin da bai taka kara ya karya ba. Ad-da'awatu sirran, kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama a asirce. Bada Annabi sallallahu alaihi wasallam bid-da'wati sirran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kiran mutane a asirce. Lamma nazala alaihi ya ayyuhal muddathir, a lokacin da ya ayyuhal muddathir ta sauka a gare shi. Ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa da bargo, qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, ka tsabtace tufafinka, domin ba a bautar Ubangiji da ƙazanta. War rujuza fahjur, kuma ba a shiga mutane da ƙazanta, sai ka cutar da su, ka ɗauki alhakinsu. War rujuza fahjur, ka ƙaurace ma gumaka. Wala tamnun tastakfir, kakkai baiwa ka nemi yawaitar ta kai alheri, kuma fata kake in sun tashi nan gaba su ninka maka abin da kai. A haƙƙin manzan Allah an hana shi wannan, girmansa ya wuce nan. Amma mu malamai sun yi bayanai cewa ya halatta ka iya ba da ₦500 a hidimar wani, kana sa ran a hidimar ka ya baka 1000 ko 1500 ko abin da ya sama. Wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri da Ubangijinka. Umarni ne ya kira ya sauka gare shi ko? An samu umarni na a fara kira ko? Haka ne? Na'am? Ƙwarai kawa, umarni ya tabbata, ƙum fa'anzir. Fada'a ahla baitihi, sai ya fara kiran ahalin gidansa. An ce doka daga gida take farawa. Wa man yafiqu bihi, da duk wanda ya amintu da shi, min asdiqaihi, na daga abokansa, wanda akwai fahimta mai kyau tsakanin shi da su, sai ya kira su, kunji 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 abin da ake ciki. Alladhina ya'taqiduna sidqahu, wa inda suka yi ƙudurin gaskiyarsa. Da'ahum ila ibadatillah, sai ya kira su zuwa ga bautar Allah. Farko a sallami gumaka, ai sallama da gumaka, a dawo ma Allah mahaliccin gumaka, wahdahu, shi kadai, war ra'afati bin nas, da rangwanta wa mutane, wal ko da tausayawa mutane, duk wanda aka faɗi yayi, wal ittihadi, da zama tsintsiya ɗaya maɗaurin kiɗa, shine da dunkulewa, wa tarkil harbi, da barin yaƙi. Abin da ya ta haska musu kenan, domin in ba wannan ibadan ma ba za ta yi ba, in ba haɗin kai. Alaikumus salam. Wa tarkil ittihadi, a wal ittihadi, da dunkulewa, wa tarkil harbi, da barin yaƙi. In babu natsuwa ibada ba ta yiwuwa. Kamar halin da muke ciki ne yanzu na rashin amnu, na rashin aminci, sai ka ganka ga kanan kana ibada ɗarɗar, ba wata natsuwa wadda ta ratsa jikinka. Wa qad bada'a bid-da'wati sirran, haƙiƙa ya fara yin kira ne a asirce, khawfan min mufaja'atin nas, dan jin tsoron afkuwan mutane, bi amrin lam ya'rifuhu, game da al'amarin da ba san shi ba. Rana tsaka ka fito kasuwa ka ce zaka kawo sabon abu, babu shi, ba samfur ɗin shi, aiko zaka sha magana, zaka sha tsegumi. Sai ya fara ta gida a hankali a hankali, wane ya ji ya fara ganewa, shi ma ya dan faɗa ma wani, shi ma ya dan faɗa ma wani, a haka a haka har abu ya ƙarfi, mutane ba sani ba. Wannan hikima ce, filan ne na kira.
Sallallahu alaihi wasallam, walam yasma'u bihi, abin da ba su taɓa jinsa ba. To sai mu kwana nan, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar a manta da subscribe, muna jan hankali a dinga mana subscribe domin saduwa da dukkan sabon darasi da zarar mun ɗora. Hakan zai ba ku dama da mun ɗora kowane irin darasi, kowace irin lakca ta sadu da ku kai tsaye. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.